Kaza. Ƙarƙare yanzu da aka tsaya, waye ne ya tsaya? Ba Alasan ba. Idan Alhaji ya yafe masa, sai ya koma kuma da shi da 'yan ƙungiyar su je su zauna. Ni mun zauna, na kira Alasan da muka yi taro wani lokaci can a Kano, na ce, "Alasan, gashi nan matsalarka guda ɗaya ne, ka fito da ƙarfinka, amma ka da kake da 'yan uwanka ka daina baya." Muka zauna a ɗaki wajen mu huɗu muka yi magana, ce to in Allah ya yarda yi. To ka san shi ɗan adam zai iya yin kuskure, zai iya komai zai iya faruwa. To amma ba shi ba ne idan ka yi abu sai ka cije kuma ka tabbatar da abin da kai, kuma kowa ya tabbatar da cewa wannan abin ba daidai ba ne.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku. A cikin wannan shiri namu, shirin da ko da wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci, kuma haka yau ma. Muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Yau rana irin ta Asabar ga mu tare da Sarki Ɗan Isa, mai sarki, wato mai ƙungiyar foundation na Sarki Ɗan Isa Foundation, a tare da mu a birnin tarayya Abuja, ko kuma in ce a jihar Nasarawa. Sarki, barkanka da shigowa.
To Aliyu, ina maka fata alheri, barka da wannan lokaci. Jama'a masu kallon mu da saurare a daidai wannan lokaci, ina ma kowa da kowa fatan alheri da sallama irin ta addinin Musulunci. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah sarki, duk da cewa da an ɗan daɗe ba a ji ka a wannan wuri ba tun 'yan kwanaki dai, kuma ga shi jihar Nasarawa za ta karrama ka, wanda Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa Maraban Nyanya, ya duba ya duba ya ga irin bajinta, ko in ce ƙoƙari da kake yi da gudunmawa da kake ba wannan harka ta wasan gargajiya, ya duba ya ce ya kamata a ce ya karrama ka. To za mu ɗan taɓo wannan ɓangaren kaɗan, duk da cewa mun taɓo wannan a tattaunawa da muka yi da kai ta wayar tarho, za kuma mu taɓo wasu ɓangarorin.
Ba damuwa.
Da farko sarki, za a karrama ka gobe Ladi a nan jihar Nasarawa.
Na'am.
Zan so a ce kaɗan wa masu kallo bayani na irin wanne ƙoƙari ya kamata a ce, ba ma ɓangaren ka ba, wane ƙoƙari aka ce ya kamata a ce mutum yana yi, musamman supporters na ɓangaren nan na wasan damben gargajiya, domin su samu irin wannan tagomashi irin wacce ka samu.
To alhamdulillahi, Aliyu, wannan tambayan taka ta yi min daɗi sosai saboda abu ne da zai ba wa kowa dama. Shi ne abu na farko, tunda kai supporter ne, ka gane kai supporter ne, ka tsaya a kan supporter. Kuma idan aka ce supporter, mai bayarwa ko mai yi, to za ka iya yi ko da kuɗinka, za ka iya yi da shawarwarinka. Wa'innan 'yan kallon, 'yan damben suna da buƙatar neman taimako, su ma za ka iya kai musu. Masu gidajen dambe za ka iya masu, za ka iya ba da shawarwari. So ka ga duk tunda kai supporter ne, a wurin ne ya kamata a ce ka ƙware. To ka ga idan ka duba ɓangare na, to iya ni abin da nake yi kenan. In abin da nake da shi ne, zan ba wa ɗan Gurmaɗa, zan ba wa Arewa, kuma zan ba wa Bakude. Haka mai gidan dambe idan ya kira ni ya ce yana da buƙata na, to ko dai ban kwashi yaran wani ba, zan tabbatar da na taka ƙafana na tafi. Duk yaron da ya zo ya same ni ya ce to ina da matsala kaza, idan ina da shi to zan ɗauka zan yi masa. To wannan ne ya jawo ka ga na zauna lafiya da kusan kowa, in ba wa'inda ba sa son a zauna lafiya ba. To wannan shine mataki na farko, ka zauna a matsayinka na supporter, ko ka riƙa ba da shawara, ko ka ba da kuɗi, ko kuma abubuwa dai kamar da na lissafa a baya.
An ga a wani taron da ka gabatar, ko in ce kuka gabatar a nan jihar Nasarawa, watanni da yawa da suka ɗan wuce, watannin baya da suka wuce, an ga kun ba da taimako ga har da 'yan talla waɗanda suke shigowa irin kawo tallan fiye wata, irin kayan zaƙi da sauransu. Me ya ja hankalinku kuka yi irin wannan ba da taimako, ganin cewa kuma waɗannan yara ba ma a harkar wasan damben gargajiya suke ba?
Gaskiya ne. To idan ka zo yin taimako ba amfanin ka zaɓi, saboda baka san waye zai ma amfani ba. Za ka iya ƙudurta cewa bari in je in taimaka ma wancan, in ka taimaka ba zai masa amfani ba. Yanzu misali, a cikin wa'inda aka ba kuɗaɗen nan, da a ce misali an yi kaman su 100, to insha Allahu ko da mutum biyu ko uku za su tsallake da wannan kuɗin. Wataƙila suna zuwa kallon damben suna sa ran su girma su yi dambe. To idan ka samu sana'a, ya ga tun bai girma ba ya samu kuɗi, sai ga ma ai ba zai yi damben ba. Saboda haka nan ana badawa ne don neman dace. Baka san waye ne taimakon da zaka ba da zai ma amfani ba. Sai sa ba amfanin ka ce dole sai wane zan mawa. In dai ka yi niyyar yi, to Sai ka ƙudurta a zuciyarka ka bar ma Allah zaɓi, duk wanda ya gitta kawai ka bashi.
Kuma wani abin, sarki, da yake ɗaurewa da yawa wasu wanda ba su fahimta ba, za ka ga wani taimakon da za ka ba shi ya ɗaga ɗan kaɗan ne. Idan misali ni in ka ban 200,000 ko 300,000 ko miliyan 1 ba za ta ishe ni ba. Wani in ka ba shi 20,000 za ka ta ishe shi. Wani ma in ka ba shi 10, 5,000 ma wani in ka ba za ka ga ya tafi.
5,000 ma. Idan ka duba masu fiye watan da muka ba kuɗi wancan karan, za ga duka fiye watan ba wanda zai ɗauko fiye wata lokaci guda na 10,000 ya kawo.
Babu, ko na 5,000 babu.
Ko na 5,000 ba zai kawo ba. To in ka bashi 10,000, kaman ka bashi jari ne kaman na ɗan tsawon lokaci. To amma wannan inda za ka haɗa kuɗin gaba ɗaya ka dunƙule ka ce kana so ne ka taimaki Ɓamɓarewa yanzu, bari ka bashi wannan kuɗi ɗin, kaga bai isa ma ya sai man janareton shi ba.
Bai isa ba gaskiya ne.
To haka ne, ka zo yin taimako kawai ka yi abin da za ka iya yi, baka san wanne ne Allah zai karɓa ba. Wannan shine dalili.
Sarki, ya ka ji da wannan saƙo ya ishe ka na karrama ka za a yi game da irin wannan bajinta da kake yi a harkar nan ta wasan damben gargajiya?
To gaskiya na ji daɗi sosai, kuma wannan ya sa na ƙara gane su waye ne suke so na. Kuma yanzu na gane su waye ni kuma nake so. Ka san na daɗe ina yin wannan harkan. Lokaci da suka wuce a baya sai dai sarki ne kawai zai kawo, sarki ne kawai zai kawo. Sannan ba wanda ya taɓa yin tunani cewa to wannan ya yi ƙarami, ya kamata shi ma mu tallafa masa, kuma a shi ba kuɗi yake bugawa ba, shi ma nema yake yi, ya kamata a tallafa shi ko a yi masa wani abin da zai ji daɗi. Ba a samu ba. Ina zaune tashi bacci kawai na ji Ɓamɓarewa ya yi sanarwa cewa to zai karrama ni. To da yake akwai abubuwa da suke ta damuna a yanzu, to ban so ma in karɓa ba. Amma saboda ina da matsaloli nawa da suke damuwa da ni wanda ba lallai ba ne na fito na faɗa. So amma tunda ya min alkhairi kuma abin ya bani mamaki, na ji daɗi sosai. Ce to ya kamata in ansa wannan gayyata. Gaskiya na ji daɗi sosai, kuma wannan ya bani dama yanzu na fahimci to su waye ne suke so na, kuma ni su waye nake so. Wanda insha Allahu in dai rayuwa ta yi tsawo, to za mu ga wani irin kuma salo za mu taka.
A baya an sha jin kana faɗa, ko in ce kana ƙoƙari ka ga ka ɗora mutane kan hanya, musamman ɓangaren 'yan kallon nan na shiga katsalandan, ma'ana abin da bai shafe ka ba ka shiga. Ya kake da wannan ra'ayin zuwa yanzu?
A ra'ayina yana nan har yanzu akan wannan ra'ayin na ɗan kallo yana da amfani matuƙa, shi ne ma ginshiƙi. Amma ya sani ba wai sana'arsa ba ne, ba shi sana'arsa ba ne ƙungiya, ba sana'arsa bace dambe, ba sana'arsa bace jarida, ba sana'arsa bace kiɗi. Shi dai ɗan kallo ne shi. So wannan ra'ayin nawa yana nan, na ta faɗa musu cewa ku zauna za ku yi mutunci. Kamar yadda da wahala in dai mutum na son gaskiya ya zo ya tashi tsaye ya ce an ni ko ni da mutane na mun yi abu kaza, mun yi abu kaza, mun yi abu kaza a media kuskure ne, yana kiran mu zo mu gyara. Sai dai ya zo da ra'ayin shi na kanshi cewa shi ba a yanda yake so bai kalubalance mu. Saboda me? Mu mun kama kanmu, ba mu takura wa 'yan dambe ba, ba mu takura wa masu gidajen dambe ba, ba mu takura ma kowa ba, mun dai ba da shawara abin da muka fi ƙarfi kuma muna badawa daidai bakin gwargwado. To ka gani ba yadda za a yi a matsayinka na ɗan kallo ka ce kai ne zaka gaya ma ɗan damben da zai je zai yi dambe, ko ka gaya ma ɗan mai gidan dambe cewa wane ya kaza ya bar dambe a gidan wane gidan wane, ya taya haka zai yiwu? Ai bai kamata ba. To wannan ne yasa mu ya jawo mana mutunci, sai zaka ga duk inda muka tsaya muna da mutunci. Ko da wani ɗan kallo a gefe yana Hausa shi da an yi faɗa da mai gidan shi, saboda shi ba ya faɗa da shi ba, yana dai faɗa ne ko ƙila mai gidansa ya ba daidai ba, an ce ya gyara, shi ba zai gyara ba. So wannan in ka ga na sauka akan wannan wurin, to ka tabbatar na daina harkar kallon dambe, ba zan taɓa dawowa daga wannan layin ba, dan na san abin da nake a daidai nake yi.
Amma zuwa yanzu ka ga natija ta wannan kiraye-kiraye da kake yi musamman game da 'yan damben da kuma su ƙungiyoyin?
Sosai, mun samu ci gaba sosai. Ba gashi yanzu ka gani ba, kai ma ka ce shiru ka ji ni. Kowa zauna lafiya. Ƙungiyoyi ba su faɗa da 'yan kallo, 'yan kallo ba su faɗa da su. Kowa ya zo ya abin da kuɗin da kake da shi naka ga dama ka ba da, in baka ga dama ba ka tafi da kuɗinka. Shi dai mai gidan dambe a kuɗin da aka shiga zai biya 'yan damben shi, zai ɗauki nauyin su. Yaushe rabon da ka ji wani ya zo ya zagi wani, wani ya mai da martani, in ba kwanakin can da aka samu wani ɗan neman hatsaniya ba, kai zo ƙwallo ta surutai wanda ba kai babu gindi, wanda bai dace ba. To kaga mu ma mun huta 'yan kallo, su ma yaran nan ka daina musu, ka daina ba su confusion. Za su je gidan wane suna jin tsoro, kai zaka koro su. Yanzu matsalar mu guda ɗaya ce, shine su wa'innan masu gidajen damben su duba Allah, su yi abu dan Allah, su duba Allah su haɗa kansu. Idan suka ƙi kuma, kamar yadda na faɗa maka a baya, idan 'yan kallo suka sake musu kutse, to ba za su rarrabu rabon da ba su ƙara haɗewa ba. Saboda duk abin da ka gani ka yi yau ya yi tasiri, idan kai gobe ba lallai ba ne ya yi tasiri.
To wannan shine kirana a wajen su.
Sarki, bara mu tsallaka wato shi kansa wasan damben gargajiyan kacokaf a cikin 'yan mintuna. A wannan harka ta wasan damben gargajiya zuwa yanzu, menene wanda a fahimtar sarki da kuma saninsa da shi ta wannan harka ta wasa gaba ɗaya, menene sarki yake ganin nan wurin ya kamata a ce an gyara? A'a, nan wajen kuma a'a, daidai ne, ana tafiya daidai. Nan wurin kuma gyara ne ya rage kaɗan. Ina ne sarki ya fahimci gyara? Bara mu fara da gyaran tukuna.
Ok, gyaran da yake cikin a wannan sana'an nasu shine dai akan ƙungiya. Me yasa na ce akan ƙungiya? Saboda kaman su 'yan damben su ne kayan aikinsu, sufanunsa da suke aiki da su.
In babu su babu.
In babu su babu ƙungiya. So in an baka sufana, dole ne ka san da za ka yi aiki da shi. In baka yi aiki da shi yanda ya dace ba, to ba za ka samu abin da ba za a samu result ɗin da ake nema ba.
Haka yake.
To shine su haɗa kansu, su kawo dokoki wanda zai bi kan ɗan damben su da kansu su kansu. Idan suka samu wannan a yanzu, to ina gaya maka za a jira lokaci ne kawai dambe ta ɗaga. Duk wanda zai ƙirƙiro wani cewa dambe kaza shine zai sa dambe ta ɗaga, ko a'a a haɗa dambe arewa da arewa don ka nemi gwani shi yasa dambe ya ɗaga, ko ka haɗa dambe kudu da kudu yasa, duka wannan farfaganda ne. Amma dai ku yi doka, duk abin da ka sani, duk abin da ka sani in dai ya kai daga mutum uku zuwa sama, in aka mai doka to ana samun ci gaba cikin gaggawa. Kuma idan dokar nan ta zo, to ta yi aiki a kaina, ta yi aiki a kanka. Amma muddin aka ce wani ne zai yi laifi a taɓa shi, wani ba za a taɓa shi ba, to har a gama zaman wannan damben ba za a ci gaba ba. Sannan abu na biyu, su kula da yawancin su waye ne suke yawan shaye-shaye. Ya za a rage? Domin aikin su ne. Kaga mu 'yan kallo mun koma gefe, ba mu ne za mu zo mu tsince maku wanda za su yi maku shaye-shaye ba, kamar yadda muka koma gefe muna kallon ku. Sanda aikin ku, wane hikima za ku yi a rage, a rage har ya zama babu. Wa'innan abun guda biyu in suka yi wannan doka, kaga a ƙarshen dokan ne ma za a iya hana wannan shaye-shayen. Idan babu doka ba zai yiwu ba. Misali aka ce to idan aka kama ka ka sha abu ko misali a fili, to ba za ka yi dambe ba ko a ina, kuma ya zama ɗin haka ne, ba wanda zai goya maka baya.
Ya zama an baka horo.
An baka horo.
Aƙalla watanni.
Yawwa.
Haka yake.
Amma misali in ka sha a ɓoye, kaga ba ce ka je ka binciko laifin da yake ɓoye ba. Ban san ko ka fahimce ni ba.
Na fahimta.
Amma wanda kai ya bayyana a fili, to Yawwa, sai a yi maka hukunci kuma ya zama na kowa ya gani, wanda ko kai waye, ko kai ne namba ɗaya a dambe, ya kamata a yi maka wannan.
Wannan a ɓoye Allah ne ya sani.
To kaga namba 10 ba zai aikata ba tun da a yi maka. So wannan abin shi kaɗai ne ya rage ma ƙungiyoyi. To amma su ma ƙungiyoyin ga su nan suna ta kai ruwa rana, wasu su yi nan, wasu su yi nan, wanda gaskiya ni bana jin daɗi kwata-kwata. Saboda ina ganin kamar an gama musu aiki, to ƙarƙarewa ne ya rage musu. Amma ya zama na kamar ba sa son junansu. Wasu suna so wani ya dawo baya, ni in tafi. To ba haka ba ne, ita duniyar nan an riga an raba abin da kowa zai ci.
Kowa zai samu.
To ka yi haƙuri, duk wanda ya zo gidanka bai da ɗan dambe ya dambe gidanka shekara guda bai motsa ba. In ma ɗaya ya yi, biyu ba za su yi ba, uku ba za su yi ba, dole zai tafi wani wuri. To in ma ya bar gidanka zai dawo. Amma mutane sai su ce wane ya karɓi min kuɗi, ko kana gidan wane ka tura ma wane kuɗi ba tare da kai magana da mai gidan nan ba. Ni ina ganin ba dacewa ba ne ba.
Haka ne.
In zan tura wa ɗan dambe kuɗi a matsayin na ƙungiya, na tambayi wannan ƙungiyan da na ga yaron na a gidan, baka da Jinga da shi?
Jinga da shi.
Eh, ban da shi, to zan bashi kuɗi na, sai ka bashi. Amma baka tsaya ka tambaye shi ko da jinga ba, ka zo ka aika kuɗinka akan jingan wani. Ka gani kai da ɗan uwanka kuna samun matsala.
Haka ne.
Duk inda yaron nan ya je, yaron nan ba zai zama yana da free ba, yana da dama, saboda zuciyar zai gaya masa akwai bashi na gidan wannan, ban gama nan ba na gudu. So dole matsalar dambe yanzu, tunda 'yan kallo mun koma gefe, na ƙungiyoyi ne. Idan kuma ba su yi ba, to su masu sha'awan damben nan za su ƙara dawo musu karo na biyu.
Haka ne.
Ko ina nan ko bana nan, wannan sai ya faru.
Haka ne. Sarki, kafin mu tsallaka ga kuma abin da kake ganin cewa kaɗan ya rage a gyara. Ƙungiyoyin nan sun yi taro a Kaduna, inda suka fidda dokoki, suka fidda constitution, suka fidda tsare-tsare. Kana gani zuwa yanzu wannan zaman da suka yi a Kaduna, wannan constitution da suka fitar, ya kake kallon wannan zama da suka yi Kaduna? Ya fara aiki zuwa yanzu, ko kuma dai wannan taro nasu kuna kallon sa a matsayin kamar taron shan shayi ne kawai?
To gaskiya abin da ni na fahimta da wannan taron, kaga ban je ba tunda ba taron mu ba ne. Na fahimci cewa kawai wasu a cikin ƙungiyoyin sun yi ma 'yan uwansu wayo ne. Sai suka yi amfani da 'yan uwansu ƙungiya.
Sai suka tsara dokoki wanda su ne zai yi wa amfani, ba gaba ɗayansu ba. Ni abin da na fahimta na ka tambaye ni fa, kaman wasu ne suke amfani da wasunsu yanzu. Saboda kusan duk dokokin da suka sa ma kansu, ƙwaya ɗaya ne wanda na ga ta fita kuma duniya ta ga ta fita, wadda aka yanke a bisa adalci. Hakan ma wasu na so kuma still ɗin sai sun zo sun ruguza ta, shine hukuncin da aka yanke ma Alasan. In ba ita ba, ba wani doka ƙwaya ɗaya da su suka ayyana wa kansu da kansu wanda suka aiwatar. To kaga ko in dai za su yi haka nan kenan sun yi taron shan shayi. Shi ma Alasan ɗin da za su iya su ɓoye, da sun ɓoye. To kaga ba a yin haka nan. In dai ka yi doka ka yarda da ita, to ka sani fa in ka aikata abu, ko da kuskure ne za a maka hukunci a kan shi. Ko da ba da gangan ka aikata ba, a kuskuren ma za a maka, saboda wanda yayi, wanda zai yi anjima ko gobe, shi ma zai kiyaye. To saboda haka su taron da suka yi sun zuna sun tsara ma kan kaman kungiyan kaman da yaya ne da ƙanne haka, ni abin na fahimta. To su na saman yayin sun ma na ƙasan wayo, za su yi amfani da sunan ƙungiyar su, dokan da suke so Yauwa, domin dokan da suke so shine zai yi exist, shine zai yi aiki, wanda ba sa so shi kuma ba zai yi ba.
Domin cimma muradinsu.
To kaga ba har yanzu akwai sauran aiki a gaban su.
Sarki, cikin minti 1, ina ne kuma kake gani a wannan wasa an kai ga gaci?
To ba duka abin ba mai wahala ba ne. An riga an kai ga ci, saboda mai ɗan kallo zai tashi ya zo gidan wasa da kuɗin sa ya kashe 100,000. Wanda ƴan damben da, ko da ke kuɗin da bai da value, za ga naira biyar biyar ne, naira goma goma. Su ma ƴan damben ba kuɗin suke su ɗauka ba, za a zuba mutum kuɗi ma zai bar ma mai waƙa ya tafi. To amma yanzu ɗan dambe zai iya samun kuɗi har ya gina gida. Kaga an ci gaba. Zai iya samun kuɗi zai sayi mota, mai ƙungiya zai sayi abubuwa da yawa, gidaje suke saya da yawa. Mu ba ma baƙin ciki, sana'ansu ne wannan. Kaga an riga an samu ci gaba. So amma mai gyara wanda zai sa ta ɗaure shine abin da ya rage musu, kuma su ba sa so su ɗauka, saboda wani na ganin cewa ni ne zan riƙe wani, ni ne zan riƙe wani. Sannan ba wani ci gaba da ake so yanzu a cikin dambe wanda babu. Za ga wani ya tsallako ma daga ƙasar waje ya ce yana sha'awa. Idan ya zo ya ga abin ba tsafta a ciki, sai su koma.
Musamman yanzu yadda Turawa dai suka shigo harkar sosai.
Su ɗin nake su nake ɗin magana yanzu. Akwai, kaga akwai wanda suke zuwa daga maƙotan ƙasan nan, da a ce an tsaftace abin, ka fahimta? Ko kuma a ce to bari a kawo gwamnati ciki, a kawo gwamnati, a kawo ƙungiyoyi, a kawo supporter, sai a zo a ɗaure. Kai mai gidan dambe ma sai an baka license, sai ka zo ka yi license kafin ka zama ƙungiya, sai an gaya ma abin da ba za ka yi ba. Nan gaba abin da za mu su kenan in dai ba su gyara ba fa. Ko ina nan ko ban nan, dole sai an zo an karɓa, tunda abin na ta ci gaba, na ta ci gaba, na ta ci gaba. Sai a zo a ce to kai yanzu Yawwa, kaga da ba haka ake yi ba.
Abin tun daga jariri ya fara girma.
To wani rana za a zo wannan gaban, gwamnati ta karɓa abu, lokacin su kuma abin da suke samu ba za su samu ba. So duk abin da mutum shigo sai ka biya revenue. Yanzu kan ka gani mutum a ransu suke ci. To za a zo a ce to kai ka zo ka yi license, kai ma ka kawo ƙungiyanka, kai ma ka zo ka yi naka. Sannan muka kama ka da doka a gida kaza, a wannan ƙungiyar da za a zo a sai kaga akwai 'yan kallo, supporter ɗin kenan wanda muka kora yanzu. Akwai ƙungiya, akwai su 'yan damben a ciki. Shine Kowa za a bashi damar.
Kowa za a bashi damar sa. Tunda gwamnati ta riga ta shigo.
To ya shigo kuma duka abin ya haɗa kowa da kowa. Ba wanda zai tafi ba wani. Mu yanzu 'yan kallo, mu da 'yan dambe, za mu tara hilin ƙwallo ne mu daga dambe sai su yi dambe? Ba zai yiwu ba, sai an sami mai gidan dambe. Mai gidan dambe in ya buɗe gidan dambe, in ba 'yan kallo, in dambe suka shiga ba 'yan kallo, da me zai biya su? So dole dole sai an haɗu gaba ɗaya ai. To ya kamata tun suna da wuri-wuri su haƙura, su daure, sai da Allah ne yake yi. Kowa abin da zai samu wallahi sai ya samu, kuma duk yadda kai ba za ka samu abin da ba rabanka ba. To su haƙura, su gyara, su sa ma kansu dokoki, su daure su yi. To insha Allah Allah zai taimake su, kuma kowa zai je gefe ya huta. Mu 'yan kallo ba za mu sha wahala ba, iyakan mu sanda ka samu dama ka je ka liƙa gidan wasa, abin da ke da shi ka miƙa, ka tashi ka taho. Wannan shine kira.
A cikin minti 1, sarki, me zaka kulle min da shi, duba da lokaci na hararan mu? A cikin minti 1, me zaka kulle min da shi wanda kana so ka faɗa kuma ban tambaye ka ba a cikin wannan shiri, kuma kana so ka faɗi wannan batu, menene cikin minti 1?
To abu guda biyu ne.
Na'am.
Na farko, zan ɗan yi magana tsokaci akan abin da ciyaman ya ce, Alhaji ya kai Shankari. Ya yi magana Na Gurmaɗa kwanaki ya ce wai shi ya hana 'yan damben shi dambe da Da Alasan.
Ciyaman na Gurmaɗa. Alhassan. A tsawon shekara ɗaya.
Tsawon shekara ɗaya, bai ce a Kano ba, bai ce a Abuja ba, shi a ko ina.
A Najeriya gaba
Kaga idan ka duba bai ɗauki maganar ƙungiya ba. Shi yana da matsala ne da Alasan. To amma wasu mutane sai suka juya magana ɗin ta tafi wani wuri, kaman Ya zo ya yanke hukunci, ai ba hukunci ya nuna. Kuma ka faɗa min yanzu kai wanda ka sani, shugaba tsayayye, tsayayyen shugaba wanda za a ma ɗan damben shi abu ko da daɗi ko mara daɗi, ya je midiya ya yi magana. In ba ya ba, ka gaya mutum ɗaya.
Babu gaskiya.
In kai ka sani ka faɗa.
A'a, babu, ni ma na shaida babu.
Ka taɓa ganin ciyaman na Kudawa ya ce ni an taɓa 'yan dambe na kaza, ko mai magana da yawun shi ya zo ya magana a kansu, ko na Arewa ko kuma na Jamus? Amma duk abin da ya samu ɗan Gurmaɗa sai ka gani wannan mutumin ya zo ya yi magana. To me yasa in yanzu ya yi iko da wa'inda su ƙarƙashin shi ka ce bai daidai ba? Ya kamata duk abin da za mu yi mu diga sa hankali kuma mu yi adalci.
Haka yake.
Duk abin da za ka yi wai faka faka faka, ba za ka sa hankalinka ba, kawai da abu ya zo kawai ka yanke shawara. Za ka diga yanke shawara, daga baya ka zo kana regretting ɗin shi.
Haka yake.
Sannan kamar yadda ya wannan maganan, ba abu ba ne mai wahala ni a inda na fahimta. Inda shi Alasan ɗin ya yadda, ko wanda yake ba shi shawara ya ba shi shawara na gaskiya, ai Alhaji ya mai gidan shi ne, mu ma mai gidanmu ne. Saboda ko ba komai idan mutum ya girme ka, dole ka ba shi tazara na shekaru, ka girmama shi.
Haka yake.
Me ya laifi yanzu ya hau mota, misali nake maka fa, daga Kano, ko ya hau jirgi ya zo Abuja? To mai gida na maka laifi?
Eh, na zo baka haƙuri.
Wannan dokan da kai kasa, kai kadai kasa ta ai. Ni ma na zo ni kadai roƙe ka, da Allah ka yi haƙuri, wannan ita ce sana'ata, ita ta sanni, ita ta sa aka sanni, Allah ka yi haƙuri mu ci gaba da harkokin
Kuma dole in ya masa irin wannan diran mikiya, dole ya haƙuri.
Dole shi yadda ba, shi ba mutum ba ne?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Musamman mutum ma mai sauƙin kai irin Alhaji Yahaya zai yadda. Amma ka gani sai wani zai bashi shawara kaza, wani ya bashi shawara kaza, wani ya bashi shawara kaza. Karkare yanzu da aka tsaya, waye ne ya tsaya? Ba Alasan ba? Idan Alhaji ya yafe masa, sai ya koma kuma da shi da yan ƙungiyar su je su zauna. Ni mun zauna, na kira Alasan da muka yi taro wani lokaci can a Kano, na ce Alasan, gashi nan ba ka guda ɗaya ne, ka fito da ƙarfinka, amma ka da kake da yan uwanka ka daina baya. Muka zauna a ɗaki wajen mu huɗu muka yi magana, ce to in Allah ya yarda yi. To ka san shi da adam zai iya yin kuskure, zai iya komai zai iya faruwa. To amma ba shi ba ne idan ka ba sai ka cije, kuma ka tabbatar da abin da ke, kuma kowa ya tabbatar da cewa wannan abin ba daidai ba ne. Baya da za ka yi ka rufe wannan ka ce wai a'a daidai ne. To sai me? Sai ka ɗauka, to na yi kuskure, na bari in je in nemi hanyar gyara in gyara. Haka ake yi. Sannan abu na ƙarshe shine ina miƙa saƙon godiya ta musamman ga shi Idris Ɓamɓarewa da kuma Alhaji ya kashe Ankari, haka kuma Aminu Nasta, haka kuma Tambuwal da sauransu ma dai duka su ɗan Liti, sauran ƙungiyoyi su Aminu Goje, duka ina musu fatan alkhairi. Amma dai yanzu insha Allahu za mu san me za mu yi. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa a yi taro lafiya, a tashi lafiya.
Haka ne. To masu kallo, kamar yadda kuka ji mun tattauna da Sarki Ɗan Isa mai Sarki Ɗan Isa Foundation a wannan shiri namu. Kuma shiri ne kamar yadda na gaya muku mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kuma idan lokaci ya sake ba mu dama bayan taro, za mu sake lalubo Sarki Ɗan Isa ko wani na kusa da shi domin mu ji bayanin bayan taro. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bi salam.